Mai tambaya na farko yana tambaya, yana da budurwa amma kuma sai wani ya riga shi aurenta. To bayan wani lokaci ta fito, sai daga baya ya samu labari. To ya dawo da niyyar ya aure ta, sai daga baya iyayenta suke gaya masa an riga an sake mata miji na biyu. To ya haƙura, amma suna tare ko da yaushe har bayan wannan auren da ta yi. Takan je shagonsa ko a kasuwa ko a gida. To tambayar a nan shine, ya zai da haƙƙin wannan mijin da ya ɗauka amma daga baya ya istighfari, ya ji wa'azi, ya daina? Ya zai da wannan istighfari?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Gaskiya an tafka kuskure babba. Baya halatta mutum ya yi mu'amala da mata aure.
Na'am.
Kowace irin mu'amala bai kamata mutum ya yi da mata aure ba. Inda mutuƙar mutum mace an ce tana da aure, to wajibi ne mutum ya nisanci mu'amala da ita. Musamman shi a matsayinsa na ajanabi, babu wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da suke tsakaninsu.
Da take tsakaninsu. Na'am.
Kasancewar mutum ya taɓa neman ya auri mace, Allah bai ƙaddara ya aure ta ba.
Na'am.
Ba shi yake da ba shi dama kuma ya ci gaba da mu'amala da ita ba, ko da mu'amalan nan ta gaisawa ce. Domin yanzu ajanaba ce, ma'ana ba ta da wata alaƙa da shi ko ta kusa ko ta nesa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka tunda Allah bai ka aure ta a farko ba, kuma ta fito daga gidan mijinta har ta sake samun wani mijin kuma ba kai ba, ya kamata ka gaya mata cewa to ki yi haƙuri, Allah bai ƙaddara aurenmu da ke ba.
Na'am. Na'am. Haka.
Tunda kin yi aure na neme ki farko, wani ya zo an bashi, kuma ta fito ya sake nema an sake ba wani. To kaga sai ya ƙaddara cewa wannan watakila ba matarsa ba ce ko ba yanzu ba.
Haka. Haka.
Da aka yi mata nasiha, ya mata faɗa, ya toshe layinsa, to shi ke nuna shi mutumin arziki ne, shi mutumin kirki ne, kuma ya san abin da yake yi.
Haka.
To amma tunda ya riga ya ba ta ƙofa sun yi, ba mu san me suka yi ba. To kuma dai me suka yi dai wannan tsakaninsu da Allah ne.
Haka.
To dama abin da ake so ga bawa idan ya yi ba daidai ba, ya aikata kuskure, ya shiga haƙƙin wani, ya shiga haƙƙin Allah, to ya yi nadama, ya tuba, ya istighfari, ya nemi gafara, ya nemi afuwa, ya nemi jin ƙai, ya nemi yafiya daga Allah. To inda matsalar take shine wasu malamai suna cewa sai ya nemi yafiya daga mijin.
To.
To a nan rigimar take.
Na'am.
Domin duk wata hanya da zai bi ya gaya wa mijin cewa ko da ciyaye suna gaisawa, to kaga wancan mijin zai ji ba daɗi, kuma ma zai faɗaɗa abin, wataƙila zai ƙi yarda cewa ba iya gaisa ce ta faru tsakaninsu ba.
Ji ba daɗi. Gaskiya ne.
Da haka ya ja bakinsa ya shiru, kuma ya ci gaba da istighfari da nadamar abin da ya yi, kuma da alƙawarin ba zai sake a gaba ba.